Binkito tafiyar da aka yi da ɗalibai mutum 1,000 da mutum 500, wanda ake zargin ko mutum 100 ba a fitar ba. Wallahi za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara a matsayinsa wanda i tsaya da kafarsa, ko muka ce isaki mutum i kama Allah. Da yardar Allah, 20 and 27 shine sanatan Kano ta Tsakiya. Saɓanin wancan mutumin Alhaji, shi ma ya zama kamar sun bukumin Alhaji, yanzu baya ji baya gani, wani ne yake tafiya masa da mulkin. Wannan abubuwan muna jan hankali da duk wani wanda yake son izo ya ci mutuncin gwamna, to lokaci yayi da ija bakinsa, domin Abba yanzu na tsaya da kafa ne na Ali Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a ne. Wannan lokaci ne da wallahi azimu duk wanda izo ice zai taka gwamna, to mu zai taras. Domin na ji wasu sun mumbukun su biyu masu yin maganganu iri daban-daban. Kai yanzu in banda rashin kunya, ka zo ka rinka yin bayanin cewar wai a'a, wai Madugu ba abin da ya amfana a wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf. To muna son mu gaya maka cewar ka tsaya ka nutsu, ka tabbatar da cewa irin wannan maganganun da ka faɗa, wallahi ka tsaya a haka. Domin za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara da cewar idan an ci gaba da irin wannan, to maganganun da muka je na yi a baya, wanda ice ya rasa 'yan amana, wala babban wala ƙananan, to za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara cewar abubuwan nan idawo da su baya, kamar inda aka dindintsu kuɗi 44 local government shekara ɗaya da wani abu ana ɗiban naira miliyan goma goma. To za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara, kuma za mu shigar da maganar EFCC, domin mu ba mu gamsu ba, domin kuɗin mu aka ringa ɗiba a local government. Kamar local government ɗina ta Dala, an samu shekara ɗaya da amma ana tsunkurar naira miliyan goma goma. To za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara cewar lalle lalle a tsaya da wannan ɗin. Sannan a zargi da muke yi, irin abubuwa kamar inda muka faɗa a baya, da mun san 44 local government ce a jihar Kano, muka ce akwai wata local government, Mila local government, da ta shigo sabuwa, ita ma muke tunanin ta fi kowace local government ɗiba kuɗi. Wallahi azimu shi ma duk za mu binkito wannan abin, za mu dawo da maganar baya. Saboda ka ja bakinka ka shiru, domin idan ka ce haka, to wallahi tallahi masu karin magana sun ce wanzami zai tono jarfa, jarfan nan kuma bata da daɗi. Mai girma gwamna, ina zuwa. Mai girma gwamna, ina alkunya, ya san darajar Madugu, amma kana so ka ɓallo ruwa. Domin na ji abokina Murtala Zawa'i jiya ina magana cewar akwai wata gada a Madugu da aka bayar ta naira biliyan 16. Waye yi wannan kwangilas? Kuma kai wannan wace irin gada ce har ta naira biliyan 16? Wallahi azimu, kamar inda mai girma gwamna yake kawaici, mun tabbatar da cewa in ba a yi wasa ba, to fa lokaci zai zo. Domin irin abubuwan da ake yi, Alhaji, za mu binkito tafiyar da aka yi da ɗalibai mutum 1,000 da mutum 500, wanda ake zargin ko mutum 100 ba a fitar ba. Wallahi za mu ba mai girma gwamnan Kano shawara a matsayinsa wanda i tsaya da kafarsa, ko muka ce isaki mutum i kama Allah, kuma ya ji shawarar mu. Mai girma gwamna, in an matsa da wannan abubuwan, dan Allah dan Annabi binkito wannan abubuwan, domin mutanen nan na fuskanci ba zaman lafiya suke so su yi da kai ba. Kamar inda ka ce kar a taɓa Madugu, har yanzu kana ganin kimarsa, mutumin nan uba ne a gare ka, amma mutanen nan suna son su ƙure ka su kai bango. To mu sun ƙure mu, idan kai kana da haƙuri, mu maganar gaskiya mu an taɓa kayan mu. Saboda haka dole ne mu baka shawara cewar idan an matsa da abin nan, to lalle lalle wannan abin a dawo da baƙo ya sha ruwan kwai.
To ai su sun ce ma wannan shigowar da mai girma gwamna yi, ya shigo ne da shi da jami'an gwamnati, amma kuma 'yan dangwale suna nan a Kwankwasiya.
Ai albishirinka, Allahn da i bashi a lokacin da shi ifar da rai, to fa Allah yana nan. Kuma irin wannan abubuwan da mutane a baya suka yi maganganu wanda ake tunanin da ga wanda Allah zai kaddarawa, aka yi ta addu'a ba dare ba rana, muka rinka addu'a. Yi wata kalma ya ce Allah shi in ba alheri ba ne kada Allah ya bashi. Shi fa Allah fa baya bacci. Wannan abubuwan na mai tabbatar maka, wallahi azimu, gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ajiyar Allah ce, domin irin mutanen da ba sa ƙaunarsa, Allah kuma ya isan masa a addu'a da tawakkali da yardar Allah 20 and 27 shine gwamnan jihar Kano. Abin da muke so mu gaya mutane, kamar inda ya ce ya rasa yin amana, yanzu Allah ya haɗa shi da 'yan amana, wanda gashi nan kowa ina ganin irin abin da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake yi a wannan gwamnatin, da ɗebewa gwamnati wani raɗaɗi wanda i dace a ce gwamnati ce take taimakawa al'umma, amma shi izo yake taimaka da kuɗinsa. To kaga wannan shine muka tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano ya samu ɗan amana, kuma da yardar Allah 20 and 27 shine sanatan Kano ta Tsakiya. Saɓanin wancan mutumin Alhaji, shi ma ya zama kamar sun bukumin.
Alhaji yanzu baya ji baya gani, wani ne yake tafiya masa da mulkin. Wannan abubuwan shi da kansa ya tabbatar da cewa a taliyar ƙarshe yake, shi yasa yake fitowa yake wasu irin abubuwa wanda gaba ɗaya idan ya fito ya magana ba ma a gane me yake cewa. Da wannan kuma har ila yau muke ga mai girma gwamnan jihar Kano shawara, abubuwan da zai zo ya faru a nan gaba, kamar inda misali kake bayanin cewar idan mataimakinka ba zai shigo jam'iyyar nan ba, ba shi ba shiga council meeting, kuma sannan i gaggawar ajiye wannan abun. To mai girma gwamna, dama kuma ai a baya Madugu abin da ya ce, ice ga nama akan juji, to ba fa akan jujin yake ba, a doron ƙasa yake sarari, kifi musulmin nama. To wani bawan Allah da yake cewa lausa kifi musulmin nama, Malam Salihu Sagir Takai, to zaka zo ka haɗu da shi, ɗan amana ne kuma zai riƙe ma amana. Mutan Kano sun tabbatar da cewa Malam Salihu Sagir Takai mai amana ne, kuma idan an tsaya an tafi a haka, Malam Salu ya tabbata cewar a shi ne mataimakinka, to wallahi samina wa ɗa'ana.
To gashi yanzu kun fara maganar a bawa Malam Salihu Sagir Takai mataimakin gwamna. Wasu ɓangaren suna cewa a bawa Murtala Sule Garo, wasu ɓangaren suna cewa Rurum. Ba ka ganin tun yanzu jam'iyyar taku kai ya fara raba?
Abin da muke so mu gaya wa mutane, magana cewar a bawaye ko Murtala ko a bawaye, ai mu magana uku muka zo da ita, cewar idan misali an ɗauko mataimakin gwamnan nan an kai shi Kano ta Arewa, ka dai na farko tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje a Kano ta Arewa yake, ɗauko Abba Bichi a profession a Kano ta Arewa yake, ɗauko mataimakin Senate President Sanata Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa yake, shikenan sai a zo a tare mukamin a waje ɗaya. Sannan ita misali ka ce za ka dawo magana Kano ta Tsakiya, a ce gwamna ɗan Kano ta Tsakiya kuma a ce mataimakin Kano ta Tsakiya. Ina son in gaya maka, duk jihar Kano a yanzu ba mai structure irin ta Malam Salihu Sagir Takai. Yau idan ka ɗauko takarar nan ka kai ta Kano ta Kudu, dama nan ce a ala.
To shi ma a Rurum a Kano ta Kudu yake.
Saurayi, Rurum yanzu a me yake? A majalisa yake. Malam Salihu Sagir Takai ɗin nan ya yi takara su uku, yana da ƙuri'a sa cif cif guda 500,000. Yau idan ka ɗauko ta ka haɗa da ƙuri'ar da za mu ci miliyan 1.5, ta zama miliyan 2. Abinda mai girma shugaban ƙasa yake so kenan, kuma na tabbatar da cewa iya wannan ƙuri'ar ta Kano miliyan 2, in Allah da sai mun same ta, ina mai tabbatar maka daidai take da ta jiha bakwai a arewa.